To, barkanmu da zuwa darasinmu a ci gaban darasinmu na koyon aikin studio da Sonar 8. Kamar inda muka tsaya, za mu fara yin recording ne. Idan mun ka gama saita duka abubuwan, ka saita tempo, ka kuma yanka kiɗa, duk da za ku ji na canza kiɗa, amma wannan ba matsala ba ne. Yanda recording yake shine, a jikin keyboard ɗinka za ka danna R domin ka fara recording, ko kuma ka danna wani guri, gashi nan za ka gani. Kana taɓawa za ka ga ya sa maka record, ga R nan a bracket, sai ka taɓa da mouse. Bari ku gani in taɓa. Ina taɓawa zai fara recording. Yawwa, ga wani jan abu nan yana fitowa. Gani, ga magana ta nan ma, ita ma tana fita. Eh, soyayya ce sahiba. Eh, sahiba, soyayya ta baiki. Wato ka gani, yanzu na yi misali kenan, misali a ce waƙa za a yi da shi. To ka ga yanzu ya ɗauki muryata, duk da yake ban kashe kiɗan ba, haɗe da kiɗan ya ɗauka. To ka gani? Yawwa, to wannan shine yanayin yanda za ka ɗauki murya kenan. Lokacin da ka sawa mai aikinka headphone yana ji, to za ka ji irin babu kiɗa. Shi kuma yana jin kiɗanka ne a ta cikin headphone. Don haka record ɗinka zai zama clear, zai zama yana da daɗi, yana fita sosai. So bari ka ji yanzu misali, bari in cire wannan. Bari in cire. Ka gani? Na cire. To yanzu bari in yi recording ɗin ka gani. Daidai gurin da ka ga yanda na tsara baitin kenan. Ga ka gani? To gashi nan, bari a gani. Soyayya ta bayyake, sahiba ta bayyake, ke ce a birnin zuciya, mai haske zuciya. Ka gani? So za ka ga abin yana tafiya kamar haka kenan, kana gani? Ana ɗauka, ana ɗauka. To wannan shine. So gashi nan yanda abin yake kenan wannan. Sannan sai mu gani yaya za a yi a fitar da shi idan waƙar tana da amshi. Ya za a yi a fitar da shi amshin, sannan kuma ina zuwa, sannan a fitar da gurin baiti ɗin. Kamar yadda mutum zai fitar da baiti, zai kuma fitar maka da amshi. Yanzu misali, gashi. Ana gani ko? So za ka ga abin yana tafiya kamar haka kenan, kana gani? Ana ɗauka, ana ɗauka. So wannan shine. To idan an ɗauka, akwai inda za a bi sai a saita mata auto tune da kuma sauran effect. Ana sawa waƙa domin murya ta gyaru, ta yi daɗi. So wannan gurin da aka rubuta FX, ka gan shi? Duk track ɗin da ka buɗe za ka ga yana da wannan gurin, za ka ga yana da wannan gurin, za ka ga yana da shi. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Za ka ga yana da wannan gurin. So gashi nan, gashi nan. To a daidai nan sai ka zo ka yi right click. Gashi nan kamar yadda za ka ga an rubuta, kana sa mouse ɗinka gurin za ka gani an rubuta "right click to patch and effect". To sai ka danna right click da jikin mouse ɗinka kenan. Ka gani? Za ka ga wani guri nan audio FX, sai ka shiga. Ka gani? Ka gani? Gashi nan ga auto tune 4 ake kiran shi wannan, sai ka taɓa. Za ka ga ya buɗe, ka gan shi? Gashi nan ya buɗe, bari mu matso da shi kusa. Gashi kana gani, gashi ya buɗe. So za ka ga nan gurin gashi an sa soprano, nan an sa C, nan an sa chromatic, nan gashi a return. Za ka ga slow da fast. Nan ga relax, tracking da choosy.